Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken Ɗan Zaman Ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa.
Sai na baka a ɗaki kar ka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kai dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Kai ma dai kya faɗa.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama, Ɗan Zaman Ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗakin ki.
Ku je ku ci
Ɗan Zaman Ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ke ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara.
Ka kore ta nace. Eh.
Ɗan Zaman Ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan Zaman Ɗaki. Ya bijire mu taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda zaka ka nemi naka ba.
To yaya, amma dai ka san harkar makaranta dole sai an ba da hutu sannan zaka san me ya kamata ka yi.
To tsaya tukunna, nace me ka ajiye a gidan?
Hakuri mu.
Hakurin za a ci?
Ɗan Zaman Ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ka dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Turai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, Ɗan Zaman Ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan Zaman Ɗaki ya yi ihu ya yi shewa. Ɗan Zaman Ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan Zaman Ɗaki, shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan Zaman Ɗaki, ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana kan.
Kada ba kwa rabo?
Yau ita ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan Zaman Ɗaki, ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ka duniya ce ta ishe ka gado.
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallah. Lillahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Bodari Falalu.
Bodari Falalu.
Wannan yaron ko bille wa'i ne. To kuma da kai. Yabba, ya aka yi? Ka same ta ye? Ka ga mata? To na gode. Ya sunanka?
Khalifa.
Khalifa. To Khalifa riƙe wannan. Mai babban suna kenan. Wannan ka riƙe wannan. Ka je ka tabbatarwa har rana ita riƙe. Eh, na gode. A nan darbejen nan gidan ku yake? To na gode. Na gode Halifa. Na gode Khalifa. Atika ta kenan.
Atika ta kenan. Kwana biyu. Ya Ye?
Me haka? Wani irin wari ne haka kamar ana yasa?
Wallahi ni kaina, wallahi ni kaina na karye ko kwana sai na ji ɗoyin sai karuwa yake, nace to nake jin anguwar Atika an yi yasar masai kenan. Wallahi na ga dirarruka nan kan alamanke sun karye ke kwana. Ya labari. Kwana biyu. Atika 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 kenan. Ya kai. Ya. Atika. Atika magana nake. Magana fa nake. Atika. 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 Wallahi wallahi wannan kai ni fa gaba ɗaya tusan nan fa ta dabe ni fa. Fi sabilillahi. Atika ka ta tika atika. Jar uba. Kaga ina rarrabo tusan nan hadda amai. Atika.
Bodari, bodari, ha ha!
Bodari, bodari, aha!
Bodari falalu.
Bodari falalu.
Bodari falalu. Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Falalu.
Aha! Falalu. Bodari, bodari, aha!
Falalu.
Bodari, bodari, falalu.
Falalu.
Bodari, bodari, falalu.
Falalu.
Bodari, falalu. Bodari, falalu.
Kai. Kai. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Kai na shiga uku na lalace kaji. Wai wannan wani irin ciwo na haɗe da shi fi sabilillahi. Dole sai wallahi sai na tuhumi kaina. Daga safiya fa zuwa yanzu fa na yi tusa nan ta kai 70 da wani abu. 70 tsurarta. Wallahi tsurarta tsabata na yi ta kai 70 da wani abu. Fi sabilillahi. A'a kai kai.
Salamu alaikum, amin wa alaikum salam.
A'a amu alaikum assalam.
Falalu.
Ye Amadu. Kai ne a tafi haka?
Falalu. Eh.
To
Lafiya na ganka a nan gindin bishiya.
eh
Kana jiran wani ne?
lafiya lau Amadu. Na dawo nan ne kawai na zama tun daga haifa nake a ƙasa.
Wai.
Wallahi na ci tafiya tun daga hayi.
Zukuru.
Shine na zo nan kuma na zauna nake ɗan samu hutu.
Zuƙoƙo. Ai ce nake.
Wallahi Amadu.
Kana jiran wani ne? Wallahi ka gani nan?
Eh.
Ni kai na yau.
Eh.
Allah ya
Kai ka sha hanya.
dawowa na yau kwana na 3 daga binni.
Allah sarki. Lissafin ku na 'yan makarkata 'yan birni na baki na.
Ye?
Ka san da ke yafa aka sake kwana.
Eh, idan aka kwana. Eh, 3 kenan.
Eh to uku kenan ko?
Da kyau.
Ai ka san da yake ce wake ai baka gane ba.
Eh.
Ka sha hanya.
Kai.
Wallahi ka sha hanya Amadu.
Habba.
Ai ka san da yake ce wake ai kai dai kullum sai dai godiya.
Ya gari.
Lafiya lau Amadu.
Kai.
Ya
Falalu.
Allah abin godiya.
An yi ruwan kashi ne? Ruwan kashi aka yi a garin nan?
Ka san da yake a'a bazarar ce ta zo da sauyi.
Ruwan kashi aka yi ne?
Ka san da yake bazarar tana zuwa da sauyi kowace shekara haka take zuwa.
To ban zuwa sa'a ba.
Ya
Bai. Zukuru.
ya ba. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Dan Asabe, ina ba ni buta da Allah. Ɗaukan buta da sauri zan shiga ban ɗaki da Allah zan ɗan kewaya. Asabe ki ɗaukan buta ciki na ne fa rikice fa ban san me naki ba. Tunda na fita na yi tusa ta kai 93 zuwa da 4 ina kirgawa.
Haba mai gida, daga fitar ka ce za ka yi tusa 93?
Da Allah kin ga.
Ko dai da ka fita ka ci awara da yawa.
Ba wata awar da nake, ba wata awar. In za ki fito min da buta, ki fito min da buta. Ehe. In kuma kin ki, wallahi zan girkice shagon nan.
Bari in ɗauko ma.
Ehe. Ehe. Wallahi ban san. Ba ni, ba ni. Ha. Ko mai ki bani da buta. Ba ki ban san haba da Allah.
A? Amadu?
Na'am.
Kwana biyu.
Wallahi bana nan. Wai.
Kwana biyu.
Ai bana nan. Ina binni.
Eh, kai da.
Kwana 3.
Ha! Me haka kuma don Allah sai ka ce wani ƙaramin yaro.
Wai kuna haɗuwa ku da abokinka?
Wani abokina?
Wani abokin naka kowa san ku da shi?
Ha? Falalu?
Falalu.
Ai, ko da zuma muna tare da shi.
To.
Wai baka da lafiya ne?
Daga shigowa garin nan na haɗa annoba.
Ta me?
Ashe abokin ka kai koma?
Me faru?
Haba! Daga gaisawa da ikarkace ibin tsare. Iban ko ta tusa. Ta yi sama da ni, ta yi min digidir na faɗo tim a sume.
Kai dai wala baka rabo da iya shege da almara.
Wallahi.
Idan ka ɗebo iya shegen ka da lalatar ka. Tusa sai ka ce wani bakon baudari. Kamar wanda ya ci naman baudari.
Kana goyon bayan shi ne?
Wannan irin goyon bayansa?
Ya faɗa. Kun haɗu yau?
Da safe ma tare muka karin kumallo da shi, tare muka ci abinci da safe tare da shi.
To za a kuma. Wallahi kallahi za a kuma. A to nan ba za ku yi.
Ban gane ba.
A to mu kwana lafiya. A kai yau Allah na.
Ka dai mana misali.
A na san kun ga kowa haka yake.
Haka muke saka ce wasu dodanni.
Allah shi kiyaye. Ai to bu tsaro ko yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To na yi wannan gamoyi abin nan. Billahi lazi gamoyi. Falalu. Ko baya gidan ne? Salamu alaikum. Falalu ko baya gidan ne?
Amu alaikum salam. Haba na Lado. Kai billahi billahi lazi kana ban haushi kuma kana bani mamaki na Lado.
Allah ya taya ma.
Haba da Allah.
Me ya faru?
Sai ka zo kwar gidana kana ka rinka min sallama kuma kana buga min gida. Ko?
A'a, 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 saurara da Allah.
Ko makaho? To ya aka yi?
A matsayinka na musulmi, a matsayina na musulmi, bai kamata dan na zo gidan kan kutsa kai sai ka ce na zo ƙofar gidan ashawo ba.
Ya. Eh. Haka
Ko ƙofar gidan ashawo ne akwai excuse, in ba haka ba wallahi wata ran za a rusa maka goshi.
ne. Haka ne, baka gane ba. Tsakanina da kai na yadda idan ka zo kwar gidana sallama bi idan kai shiga gidan kanka kai.
Eh to ai komai na buƙatar.
Wallahi ban na son irin wannan abin da kake.
Na amince na yarda, amma shari'a tana buƙatar iso, ko ba gaskiya ba.
Na baka dama. Eh, kuma haka
A ɗazu na haɗu da abokinka.
ne. Ya ba. Ina zuwa dai na Lado. Saurara min ɗan ba ni minti 2 ka gani. Kar ka ce za ka tafi. Ban na son tafiyar. Ina zuwa.
Abin da ake gaya magana ta tabbata.
A'a, ina zuwa dai da Allah, haba da Allah kai. Sai ka ce in za ta fita yadda ka san jan wutar nefa haka nake jinta. Ta ragu, ta ragu, ai ta ragu na.
Bodari, bodari, ha!
Bodari, bodari, aha!
Bodari Falalu.
Bodari Falalu.
Bodari Falalu. Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Falalu.
Aha! Falalu. Bodari, bodari, aha!
Falalu.
Bodari, bodari, Falalu.
Falalu.
Bodari, bodari, Falalu.
Falalu.
Bodari, Falalu. Bodari, Falalu.
Ha, me zan gani haka? Me kike yi ne?
Turare nake yi domin ba za su iya zama ba.
To.
Yanzu ma fita za ka yi ka bar min gida.
Eh.
Baƙi zan yi domin ba za ka kore su da wannan tusar taka mai warin tsiya ba.
To. To shikenan sun daɗe ba su zo ba bakin.
Kuma ba inda zan fita, ina gidan nan.
Dole sai ka fita. Ka fita ka bar min gida saboda baki zan yi.
Wallahi ba zan fita ba. Ƙarya kike yi wallahi.
Domin dole ka fita.
To
Domin ko ni tun safe zuciyata tashi take yi. Gaba ɗaya ta hazaƙala amai nake ji.
kin daɗe biki amma da kayan cikin ki ba. Wannan rashin kunya ce. A ce ni da gidana har ki ce wai in fita saboda za ki yi baki. Sai dai da abin da zai fara gidan nan ya fara asabi. Ina nan zama daram a nan gidan. Ya fa. Ina nan a gidana.
Me haka? Yanzu ya zaka kumbura min ciki bacin na gaya maka abin da nake ji.
Kin daɗe biki yi turaren ki ba. Ki ci gaba da turaren ki, ci gaba da sako kayata.
Bodari, bodari, aha!
An karki wata magana.
Ya za ka yi min haka?
An yi miki haka. Kaga zancen banza zancen wofi. Kai ni fa wannan tusa tabo wallahi in banda cewa cuta ce. Allah da san ci gaba sai ta zame min makami. Da an ɓata min rai daman na samu guri na rakuye na shiryo kaman biyar ko uku suka taho. Haba. Ai ka san dole ce guri da yaƙi. Kaga abin da ake ta takamar wai za kaure tsakar gidan nan da shi. Kaga ɗan iska ya tashi aiki. Bari in ɗaya da zan disha shi. Wai ta ake cewa wai ai za mu ganin tusa za ta hura wuta, to ni tawa har kashe wutar take. Gashi nan na.
Na'am, yanzu kake tafi?
Yanzu nake tafi.
Sanin da
Yawa sani dai. Ina wuni, ina gajiya, ya girma da haƙuri.
lafiya ƙalau, ba gajiya. Da godiya.
To madalla. Baba, ba fa a haici na nake ba.
Na'am. Lafiya dai?
Wata darura ce ta same ni.
Wace irin lalura?
Wala wata darura ce.
Ta me?
Ina tafiya ko a zaune. Kawai sai dan ji tusa tana ta fita. Ina girko wannan sai in ji wata ta sako kai.
Kaga dakata da Allah.
Ina aiko ta daga safiya zuwa yanzu tusa ina kirgawa. Na yi 140.
Wannan wace irin magana banza ce ka ga ni kakarka ce zaka zo ka nemi zancen wani tusa tusa? Kakarka ce ni? Ni fa ka tuna mahaifiyarka ce ni zaka zo ka nemi zancen banza ka ce min wai kana tusa.
To ai da na taɓa
To ko bodari ma ba zai yi tusa 113 ba. Haba dan Allah, wace irin magana kake faɗa haka ne? Kaman wani mai taɓin hankali. Ni abokiyar wasan ka ce?
wallahi na sani. Kin san babu duk abin da baka gaya wa iyayenka ba.
Eh.
To ai ba wanda zaka gaya ima maganin komai.
Sai kuma ka
Wallahi darura na da gaske nake fa. Na yi tusa 140 da wani abu sai na rikici.
wace irin tusa ce? Ai ko bodari ba zai tusa 170 da wani abu ba.
Yanzu ma ga ta nan a tafi. Yanzu ma fa ga ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga ta nan fa. Ga ta nan fa. Ga ta nan tafi. Ya. Ya. Kai! Waya! Ina lai ina. Asabe dan girman Allah ki haba da Allah, haba da Allah. Haka kullum muna tare da ke daga tusar guda ɗaya ta ɓace kuma sai ki fito ki wannan ɗaka ba haka wuri yake. Dole sai kin yi haƙuri, ni ma haƙuri nake tusar nan duk ta yaga min wanduna ne.
Ya ba zan fito ba, so kake ai zana'iza ta yanzu? Wannan warin tusar taka sai ta kashe ni ai. Jibi ciki na yanda ya kumbura.
Waye zai yi jana'izar ki? Ai mutuwa duk wanda kwanansa ya ƙare sai ya mutu. Kuma kin ya kamata ki gane cewa ai idan kin ce ma tusan nan ni ne tusan nan, kowa san cewa duk tusar da take da ƙara ba ta da ɗoyi. Wannan ƴar ƙaramar mai fita salin alin To in kai ɗaya cikin taro sai taron ita shi.
Ai daman gwano baya jin wani jikinsa, ta ina zaka ji?
Ya ci ubansa gwana. Kin ga Asabe. Kowa ya shaida cewa duk tusa da take da ƙara ba ta da ɗoyi. Ya kamata ki san wannan, ki gane wannan dalilan. Hey, kuma ni kin san cewar ba makawa duk abin da zan to faga wata nan.
Ya haƙuri dan Allah dan Annabi kai haƙuri in zaka tusa ka kana fita waje ma.
Allah ba maka
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah dan Annabi ka dan Allah dan Annabi kai ka fita ka.
ga wata nan wallahi ba magana na yi haƙuri. Wallahi ta tuho ai ba makawa sai ta fita Asabe. Ai ga wata na Asabe za ta daɗa tuho Asabe. Asabe ba makawa fa sai ta fita ba.
Ƙawata, ni ko ban tambaye ki mutumin ki ba Falalu, ga lokacin biki na ta karatowa.
Falalu? Ai rabona da Falalu in gaya miki yau kwana 3 kenan tun da ya zo ya min abin kunya ya tafi.
Kwana 3. Me kuma ya miki ko halin nasu na maza ya gwada miki ƙawata?
Ƙawata in gaya miki tusa ya zo ya min har so 3. Shi ko a jikin shi har sai da na yi amai da ya min tusan nan.
Tusa.
Tusa?
Tusa ya ka ce wani bodari ƙawata? To Allah ya kyauta.
Amin.
To ni zan tafi gida ƙawata.
To, sai an jima, sai mun haɗu a dandali.
Sai mun haɗu.
Salamu alaikum.
Nonon nan da garɗi yake. Amin wa alaikum salamu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu.
Yabba baba.
Na'am. Yanzu kake tafe?
Wallahi ni ne nake tafe yanzu.
San da zuwa.
Yabba. Yabba. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya girma da haƙuri?
Da godiya.
To madalla. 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 Yabba. Yabba. Ai ni nake tafi.
Eh, san da zuwa.
Yabba. Yabba. Yawwa, riƙe wannan. Wannan tsumma ne. Ki toshe hancinki da kyau, na zo mu yi maganganu masu muhimmanci.
Sai kai maza ka yi ka tashi ka tafi.
Baba, magana ta gaskiya.
To.
Wannan tusa da nake yi, babu abin da ya haɗa ta da basir.
To. Ko?
Allah kuwa, maganin basir da shawara da ɗan Kano ma bauri na basir ba irin wanda ban sha ba.
To.
To saboda haka na riga na gane cewar wannan tusa tawa ba ta da alaƙa ma da basir gaba ɗayanta ma.
Anya kuwa ba abin da ya haɗa ka da wani. Kai!
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi baba.
Lalle wannan tusa taka dai to akwai magana.
Wallahi tallahi baba.
Akwai magana.
Eh, ye?
Eh.
Biri ya so ya kama da mutum.
Yawwa.
Baba, kina so ki ce da ni wannan tusar da nake yi tana da alaƙa da asiri kenan? Wa ko asiri aka yi mun?
Ƙwarai da gaske. Saboda mutum
Eh,
fa wallahi tallahi in baka yi hankali ba mutum sai kai ka ibaro.
haka ne. Ƙwarai kuwa.
Ba su da imani ko kaɗan.
Ai, ki rabu da mutum baba.
Yawwa. To tana yiwa haka.
Kuma baba da kika yi min wannan magana, kin ga wannan magana taki? Sai ta yi min matashiya da wani abu da muka taɓa yi da Malam Nuhu. Allah kuwa, wannan magana taki ta hau kan waccan hanyar wani abu da ya faru tsakanina da Malam Nuhu.
Ƙwarai da gaske, don wannan aikin asiri ne. In ba asiri ba ne ba yanda za ka yi ka ce ka sha maganin basir, ka sha wannan tusan nan ta ƙi ta daina. To asiri za a yi maka kai ta fanka tusa ta ko'ina. Anya ba abin da ya haɗa ka da wani. To me ya faru?
Yawwa. Abin da ya faru tsakanina da Malam Nuhu.
Biri ya kama da mutum.
Da akwai wata rana ba a bori da sanyin
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Falalu.
ba a bori namijin duniya ba a bori da
Falalu. Kai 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 kai.
Allah ya taya maka.
Ka san shi za ka karɓi kuɗi sai ka ɗan tabbatar ba a ganin ka ina gajiya.
Sai ka lafiya lau, ya ƙoƙari.
Muna lafiya?
To madalla.
Alhamdulillah. A'a. Falalu. Gaskiya ka burge ni.
Allah ya a
Wato ka cika uban cika alƙawari.
Eh, haka ne, haka nake Nuhu.
Ai gobe muka yi da kai.
Ai dalilin da yasa na zo kenan kafin goben ta yi.
Cika uban cika alƙawari.
Allah sarki, ai ba ni da dama.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ni da.
Allah ya saka mana alheri.
Amin, amin, amin.
Ina zuwa, ka san su kuɗi za ka karɓe su.
Eh, yakwa.
Ai baka abin nan ba.
Sai ka lalle ka.
Yawwa. Eh. Falalu kenan.
Ai ba ni da dama wajen cika alkawari.
Gaskiya ne, ka san gobe ne.
Shine dalilin da isa ka ga na zo yau kafin goben ta yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yakwa.
A'a.
Yakwa.
Wai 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 wai.
Abin da yasa na zo gurinka.
To.
Alfarma zan nema kuma zan shiga rigar arziki.
To.
A ƙara mini sati guda.
Na me?
Na bashi da ake bi na.
Amma Falalu baka da kirki. Gaskiya Falalu baka kyauta mun ba.
To.
Kuma shi ka sa hannu a aljihu ne na ɗauka cewa ma zaro su zaka yi. Haba Falalu.
Ai sai dai a yi haƙuri.
Kamar yan ƙara masa sati ɗaya.
Ai ka ji dalilin da isa ban bari sai goben ta zo ba. Ko kuwa kada same ni da magana.
A'a yo ai ni to ai kuma ni wannan ai ni abun bai mun daɗi ba Falalu.
Eh, idan Allah ya taimaka ka ƙara min satin nan.
Ba.
Kafin satin ma i cika in Allah da kuɗin ka cif na haɗa su guri cif.
Saboda Allah Falalu, saboda Annabi.
To.
Da ashe goban ma na saurare ka zo goban ma ashe kenan haka zaka zo mun da bayani.
A ka san ai ba za a yi haka. Ai dalilin da isa na zo yau kafin goben ta yi kenan.
Gaskiya Falalu ni baka kyauta mun ba, gaskiya ban ji daɗi.
To haƙuri za ka haƙuri za ka
Haba Falalu. Yanzu kenan banda Allah ya sa akwai wata ajiya ne da na kawo me da shikenan ni yanzu ma shikenan na tashi a tuta babu.
yi. Ka san ai ba zan wala zan fidda kai kunya. To.
Kwana lokacin ƙara maka?
Kwana 7 sati ɗaya.
Kwana 7. To Falalu, ka san fa a wannan layin fa ba fa ni da kyau fa.
Na'am. Na san ka Nuhu.
Ba ni fa da kyau fa a wannan layin fa.
Na san ka Malam Nuhu.
Ba fa za ka riƙe kuɗi fa Falalu kuma ka ce ba zan ɗauki mataki ba.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Idan wannan kwanaki 7 suka wuce Falalu baka kawo min kuɗin nan ba fa, to fa gaskiya duk abin da ya same ka fa kai ka jawo kanka.
Eh, yawwa.
To.
Kafin satin ma i cika kuɗinka na haɗa su cif guri guda sai dan ce ga su.
To. Falalu, duk ba kuri nake so ba.
Ye? To.
In dai ka kawa ka haura ka'ida fa to duk abin da ya faru fa kai ne.
Ha, ai ba za wallahi ni na janyo kai da.
Kai fa ka jawo kanka fa. Ka daina sa hannu aljihu Falalu, ka cire hannunka.
To.
Ka zo ba ka ce ba kuɗi kuma kana sa hannu aljihu. Cire hannu daga aljihunka dan Allah, ba wani abu za ka ɗauko fa.
To, shikenan haka ne, haka ne.
A'a. Haba da Allah.
Ai kin ga shi isa wani lokaci karago iya sauka daga turmi sai kuma rogo shi ma ya sauko.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Falalu. Falalu.
Sallama fa ake na ga ka tashi baka amsa ba.
Ina ji. Ai sauti na ɗauka muryar Nuhu ce. To kin san cewar taimaka ki tashi ki je ki ce bana nan. Kawai na fita unguwa ban dawo ba.
Amma ka san ba daidai ba ne ba.
To
Kai ya kamata ka ringa hana ni ƙarya, amma kai zaka sa ni ne ƙarya?
Salamu alaikum.
kar fa ki kawo min kauli da badi. Daga na ce ki je ki ce bana nan sai ki ce zan koya miki ƙarya. Wannan rashin kunya ce. Tashi ki je ki ma abin da na saki.
To shikenan, bari na je ne, amma alhaki a kanka.
Na ji akan nawa. Kar ki min rashin kunya.
Matsawa.
Je ki ba gani.
Ba a'a.
Kina mun kina da baki min tonan silili fa.
Salamu alaikum. Falalu. Salamu alaikum. Falalu. Falalu. Ha. Ha.
Wa alaikum salam.
Uwar gida. Barka ka dai. Yawwa, lafiya lau. Yaya mai gidan yana ina?
Ai ku baya gida. Tun safe ya fita kuma bai dawo ba. Ka duba gidan mahaifiyarsa?
Gidan mahaifiyar shi?
Baya cikin gida.
To. To ba shakka suna Lado ƙarya suka min kenan. Na biyo ta majalisa ban gan shi ba, na Lado suka ce ni yana gida. To ashe ƙarya suka gaya min kenan. Yana gidan mahaifiyar shi. Wato Falalu ni zai wa haka kenan. Ni zai yi wa haka.
Amma lafiya kake neman shi haka ruwa a jallo?
To ina fa lafiya uwar gida? Ina fa lafiya? Bawan Allah nan ya zo ya same ni.
Tiryan tiryan ya taso ya same ni har gida. Ya gaya min ƙarya da gaskiya ya karɓi kuɗi na. Yau mako 2 kenan muna ta wasan ɓuya da shi. Hanyar da duk ya san zan bi ba ma ya bin wannan hanyar. Ba ya bin wannan hanyar. To amma abin da nake so da ke, ni ƙarya da ya min ita bana haushi. Ya je ya same ni a gida yana gaya min cewa wani wai matarsa ba lafiya, wai za a mata ko operation ne ko mene, ni ban sani mishi ba. Ya karɓe min kuɗi na. Ashe ƙarya yake yi. Kuma shi yasa wato baya son ya ba da kuɗi muke ta wasan ɓuya da shi. Yayi nan in yi nan yayi nan yayi nan. To shikenan. Uwar gida, abin da nake so da ke, idan ya dawo zan tafi gidan mahaifiyar shi yanzu, zan tafi neman shi. In Allah ya sa na same shi a can to dama ni haka nake so. Zan karɓi kuɗi na ko ta yaya. Amma idan ban same shi ba to ki gaya mishi in ya dawo. Ya fa san ni fa zan ɗauki mataki akan wannan lamarin. Zan fa ɗauki mataki, shi fa ya fa san ni fa ya fa san yadda nake fa. Zan ɗau mataki. Zan ɗauki mataki. Ki gaya masa ki ce wallahi na shirya nake tsaf zan ɗauki mataki. To shikenan. In ya daki sanar da shi. Gidan mahaifiyarta shi zan tafi yanzu.
Ai wato Atika. Kai Atika na gode Allah. Ai duk ranar da isa Allah ya sa na aure ki Atika. Ai ko aikin wahala ba za ki ba.
Dan Allah.
Wallahi wallahi ina ga miki sai dai ki ci ki sha ki yi wanka ki kwanta kurin ki ci abin da kike so ki sha abin da kike so.
Allah da gaske.
Allah ku.
Na gode.
Wallahi tallahi Atika. Ai Atika wato ke dai kawai ki bari kurin. Amma inda Allah ya sa ki gane yadda nake son ki. Ai da kin dora na sikelin da cewar kin san ka'idar cewar ina ƙaunar ki.
To na gode. Yanzu ka san me?
A sai kin faɗa.
Bara in koma gida in ɗauko maka wata gagarumar.
Yakwa. Da kuwa kin kaure ni da burgewa. Wala da kin Allah da kin burge ni.
Sai na fito.
Ni da burgewa. Kai.
To a'a dawo mana. Zan ka. Allah ne ya kama ka.
To.
Eh Allah ne ya kama ka.
Ya kai ma ka kama ni.
Allah ne ya kama a to shikenan ashe ka san gaskiya.
Wallahi na sani.
Allah ne ya kama ka. Allah ne ya kama ka.
Na san na kamu.
To ashe kai ma ka san gaskiya.
Wallahi na san na kamu.
Kai ma ka san gaskiya.
Wallahi na sani.
Yanzu fa saboda Allah.
Yanzu nan fa nake ƙoƙarin cewa zan je in same ka akan maganar.
Yanzu kai saboda Allah fa haka muka yi da kai.
To.
Ka zo ka min ƙarya rimi rimi mata ka ce ba lafiya meye waye waye mutu waye taso ashe wai zuwa zaka ka zo ka kuɗin aure masu bayani.
Eh. A ina nan?
Sai bata bayani to me za a yi?
Ha ba gidan su da kaina ne fa.
Gidansu da kada ka ba.
Ha ba.
To shikenan to ina kuɗi na?
Wallahi
Ina kuɗi na?
wallahi ba kuɗin aure na kawo ba.
To me ka kawo?
A'a kai dai kawai a ci ɓaure kar a tona cikinsa.
A to kana ma hauka kenan. Ki buƙata ba.
A'a kai mun haƙuri zuwa jibi.
Ba ni fa da kyau ina gaya ma Falalu ka fa kiyaye ni fa.
Musamman akan kuɗi.
A yawa akan sha'anin kuɗi na fa ni fa sai fa yana ta yi ba.
Wallahi na sani.
Ina gaya maka Falalu.
Wallahi na sani. Na sani wallahi.
To idan daga nan zuwa jibi in nan ba a fito da su an bani ba.
Eh. Yawwa.
To duk abin da na yi ma ka jawo.
Na amince. Wallahi na amince.
Duk abin da isa mai kai ka jawo kanka.
Ƙwarai kwa na yadda.
Ina gaya maka.
Wallahi na yadda.
To shikenan.
Yawwa. Wallahi na yadda.
To sai ka kira wata ita ma in gaya mata cewa kuɗi nake mun.
Eh. A'a ita kuma ba san kirawo ta ba. Wannan tunan silili ne.
Yo to kai ka neme shi.
To kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babu shakka. Lalle biri ya kama da mutum. Shi isa i gaya maka waɗannan munanan kalamun.
Yanzu Malam Nuhu ni zai ci amana? Baba, a ce Malam Nuhu, tsakanina da Malam Nuhu, to magana ta ƙare.
To ga mataki ya ɗauka.
Eh, ike ta nanatawa, zai ɗauki mataki, zai ɗauki mataki, ashe wannan shine matakin da zai ɗauka.
Ike tananatawa. To shi ne wani. To gashi nan. Wannan ka kasa shiga cikin jama'a.
Eh,
Ka kasa shiga cikin taro duk inda aka ganka ana gudu. Wa'annan munanan kalamun da i gaya maka to shi ne wani.
eh.
Mutumin duniya.
To tun da aka yi wannan, an nuna kurciya baka.
Haka ne.
Tsakanina da Malam Nuhu, ɗan halakka fasa. Ko ba haka ba ne ba?
A'a kaka raga masa.
Allah ba zan raga ba.
Kaka raga masa.
Ni zan tafi.
To,
Ehe. Kuma gadan-gadan zan tafi tun da kika riga kika yi min addu'a ne.
na yi maka addu'a Allah ya ɗora ka a kansa.
Sai dai a yi haƙuri. Sai dai a yi haƙuri.
To,
Sai dai a yi haƙuri zan sake ta.
ta taho?
Ai tana tafa dama.
Wayo Allah.
Sai dai a yi haƙuri. Da a yi haƙuri. Karan ki ɓaci ki min baki.
A komi wani tukuki na ji ta shiga mun.
Har da wani makaki da wani warin ƙaurin naskwafa naskwafa haka zaki.
Allah ya saka maka.
Amin baba.
Allah ya saka maka.
Amin amin. Shikenan ni zan koma.
Ka tafi?
Rike hancin ki.
To sai an jima. Sai an To kai can Don Allah ka san tusan nan taka ta asiri.
Ai dole sai na ɗan. Zan huce, zan huce. A'a, kin san ba sirri na ciki take ɓaci ba.
Na sani na wannan yaro, Allah ya baka lafiya.
Allah ya raya miki ni baba.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.
Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma haka Allah.
Ashe kai munafiki ne kai. Ashe ba ka da imani, ba ka tsoron Allah, ba ka da tausayi. To billahi ladi yau kashin ka ya bushe. Amma kai dai Allah ya wadaran ka wallahi.
Allah ina zuwa.
Allah sai na daidai da kai a nan gurin.
Kai fa baka rabuwar shekenci in ka zo kana burin kunya ka magana kuɗi kaga zauna da Allah in kuɗi ya kawo min zauna da Allah mi magana da kai.
Wa
Ai ban ɗauka ma za ka neme ni ba.
na ce na kina zauna. Har ka je kai mun asiri.
Da gaske ne?
Daman ka ce zan gani. Shine ka je kai mun asiri, ni kai wa asiri.
Asiri asiri.
A'a, ba shi ne kake tutiyar karanta mun kuɗi ba.
Da Allah da Allah Falalu ina zuwa da Allah tsaya.
Asiri ka je.
Fice da magana kake haka da Allah.
To.
Me ya kawo wannan magana kuma da Allah da Nabi?
Ye?
Asiri me?
Au.
Ni ne zan maka asiri ma ku ne ni?
Ai ko yau zan ga iskanci.
Au iskanci.
Kwarai kuwa.
To wallahi ba za ka mun burin kunya ba. Kuɗi na sai ka bani su duk abin da zaka faɗa ƙarya kake yi. Ka zo ka mun burin kunya da ka kana da kuɗi na.
Yau, yau. Kai ɗin banza, kai ɗin wafi.
Yo me aka yi?
An ture ka.
A
Ƙarya kace wallahi ina gaya.
Falalu kana fa dungure mun hanci ba.
Kai ɗin banza, kai ɗin wafi. Kai ɗin ba.
Ni da kuɗi na? Ni da Falalu ina zuwa ina zuwa tukuna ina zuwa.
Ka san Allah kashin ka ya bushe yau. Na gaya ma. Na gaya ma. Na gaya ma.
Ni da kuɗi na? Wa! Aha! Haba Falalu. Na lillahi wa inna ilaihi
Ai na gaya ma. Na gaya ma da.
raji'un.
Na san cewar akwai garkuwar da za ta yi min rana.
Tusa. La ilaha illallah.
Kuma zan daɗo wata.
Falalu a'a a'a Falalu ina zuwa tukun Falalu Falalu. Ah! Wayo Allah.
Ban ƙare ba.
Wayo.
Sai na do daidai har ka na jirkice ma wata mai kyau ta musamman. Jirkice ma ita.
Falalu dan Allah dan Allah Falalu dan Allah kai haƙuri. Falalu.
Ai baka ga komai ba ma in dai ni ne. Wallahi na gaya ma. Ba ka ce za ka ɗau mataki a kaina ba, shi ne kai min asiri? To za ka ga ɗaukar mataki.
Falalu dan Allah na dan Allah kai haƙuri.
Wa, ai daman ka ce za ka ɗau mataki, shi ne ka je kai min asiri ko?
Wayo. Ban Falalu.
To billahi lazi, yanzu ma sai na ƙaro wata.
Dan Allah Falalu Falalu ina zuwa Falalu. Wayo Allah.
Sai na ta ƙarƙare.
Ya haƙuri.
Ka ga tsiya ai, kuma ban ƙare ba daga nan ma wajen mai gari na nufa. Wallahi sai na ƙarar kakan wannan.
Bodari, bodari, aha!
Hey.
Bodari, bodari, aha!
Bodari Falalu.
Bodari Falalu.
Bodari Falalu. Gashi nan, gashi nan, gashi nan.
Kai. Ba jikina ya gume ma. Wani irin wuce irin cuta ce wannan haka Falalu saboda Allah. La ilaha illallah. Wai wannan ya bata. Wayo. Kaga matsiyaci ya bata mun ciki. Wayo Allah da. Abu.
Gashi nan Falalu.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayyar siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi fa ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike yi.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Ƙauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Ƙauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba, ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba, ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mece ce matsalata a soyayya. Ke na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mece ce matsalata a soyayya.
Fansar Ƙauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so, shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.